Gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar! Haba. Ga layar Ɗanladi sheken kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku. Maƙagen mata za ku ci ubanku. Fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya. Ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya. Kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Domin Ɗanladi shegen kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Umma, na kashe rayuka da dama. Shi yasa nake tsoron haɗuwa na da mahalicci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe rai da dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika fara kisan kai? Ina gidan nan a matsayina na mahaifiyarki ban taɓa sani ba.
Umma, barin baki labari. Sakamakon mutuwar mahaifina, ‘yan uwansa suka yi watsi da mu. Sakamakon haka rayuwata ta gurɓace. Nake fita nake nemo abin da za mu ci. Mutanen da nake zuwa wajensu suke yin amfani da wannan damar suke lalata min rayuwata. Mun zo wani zamani, Umma, da imani ya yi rauni. Duk waɗanda kaga suna taimako na, suna taimako na ne sakamakon Suna samun nasu biyan buƙatar daga wajena. A duk lokacin da ya zo ƙofar gidan nan, biyan buƙatarsa ne kawai ke kawo shi wajena. Duk sanda kika gani da shi, duk sanda ya sallama gidan nan ya ce ya zo nema na, biyan buƙatarsa ne ke kawo sa. Akwai babban abin da nake tsoro a rayuwata. Na aikata babban kuskure. Akwai lokacin da muka yi abin da muka ga dama da Ɗanladi. Sannan muka je wajen likita. Likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Kuma a daidai wannan lokacin ya wuce zango na ɗaya, ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon maniyyi, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Dan hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halquhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa
Sahibina, lafiya kuwa? Ka mun bayani mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan walakanci, an jan jefar da ni.
A hala dai ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓɗija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga, kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, amma ya biyo shi. Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, Lokaci ya ƙure, ya kamata a cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
To, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su sun fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Dan wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na yi dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wai ne kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan bata. Mata, na sauƙi. Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasiyar da shi, ki fesa masa.
Ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya zaki min ba. Zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
Zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dafo mini sammo ko kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abin karya take mini.
Au, sharrin da zaki mun kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai zai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi.
Duba ki gani, tun da kuka haɗu da yaron ga yake ta ɗawainiya da mu. Gaskiya yaron ga Habib yana da kirki.
To Umma, ni ma dai ban ce baya da kirki ba, kuma ban ce ba na son sa ba. Amma duk da haka jikina bai gama sakewa da shi ba.
To, Allah shige mu gaba a kan lamarin.
Amin Umma. An tashi in je in yi wanke wanken.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kenan huta ake.
Babban zakara kamata ba kaza a ce kuma yana huta ban ki ba dai ko yanzu da kika so.
Shatar kai baka gajiya da zolaya.
To saurayi kamata ai dama ya ci a ce an same shi da wasa da zolaya.
Kaga ba wannan ba. Wata magana nake so mu yi.
Kamar tami kenan.
Wace ce budurwar Habib mai gushiya? Me sunanta kuma?
To, ya dai ce mini sunanta Nabila. Me amma dai Jesefa gaskiya ban san gidansu ba. To ke, menene ma har dalilin da yasa kike neman sunanta sannan kuma da gidansu?
Ina so in sai a gidan uban wace ce da har ta sace zuciyar Habib.
To wai ke, shine wannan abin tada hankali. To shi Habib din shi kaɗai ne zaki so a rayuwa ko shi kaɗai ne namijin da ke zaki zauna da shi a rayuwa? To in baki sani ba ki sani ni ma san ki nake kuma auren ki zani.
So?
Tabbas.
So fa kace. Lallai yau na tabbatar da cewa baka da hankali shaye-shaye kake.
Fadila. Fadila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai, Habibu ne.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, amin na tashi lafiya.
Lafiya lau, ya tsohi kuma?
Lafiya lau.
To madalla, ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To madalla. Dama Nabil ta ce min kana zuwa. Na gode sosai da wannan ɗawainiya da kake da mu, Habib.
Dama kuma ina son ganin ka in ma godiya. Sannan kuma in ce maka na baka Nabila amana. Kaga kuma ita kaɗai ce gare ni. Na baka ita ne saboda na fahimci ka yi daban da saura. Don haka ka riƙe ta amana, duk rintsi duk wuya. Kar abin da ya faru da mu a baya ya sake faruwa da mu sanadinka. Kaga kenan mun fito daga ruwa mun sake komawa ruwa.
Kar ku damu Umma. Idan kuka ga ba a wurin Nabila ba, to mutuwa ce ta raba mu. Ko ni ko ita wani lokacin shi yayi. Umma, ni zan wuce. Dama na zo in gaishe da ku ne.
Habib, tun bayan na ba magana, har kawo yanzu baka ce.
Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki. Wallahi da yau da na yaga ki. Inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne. Na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min, ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙaunar yaƙi. Rikici kuma farko na sitatar waƙi, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙaunar yaƙi. Rikici kuma farko na sitatar waƙi, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Malam, wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah, na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin Musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan
Ina so ki fahimce ni.
Kamar yaya fa?
Ki bani dama ki amince da soyayyata. Ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alkawari ba zan taɓa auren wata in ba ke ba.
Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin macutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake, ba iya baki ba.
Na tabbatar.
Ina son na baka wata kyauta, sai dai ban san ko ka ci gushiya ba.
Sai in ba daga hannunki ta fito ba.
Ha, yaya Habib.
Kare.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yayi. Yaya Habib, na ga tun da ka zo dai sai fara'a kake, kana ta nishaɗi, ka san an baka rabin gari.
Khalid kenan. Ka ajiye hankali ka, garin ma aka bani.
A ha, ni dai a fahimtar da ni.
To, mai gujiya ta amince wa soyayya ta.
Mai gujiya?
Kwarai kuwa.
Ka ce dai kenan kun sake haɗuwa.
Haka. Hakki wata gujiya ta mu.
Ah, yaya Habib. Yaya Habib, dama na sani. Tun da mai ya sauko da kamar wahala a ce naira ta tashi.
A'a. To tsaya. Wake ma wake naira.
Ha, ha, gafarce ni, ni dai. Gaskiya yanzu Alhaji ya aike ni. Amma dai in na dawo duk magana da ke nan mun yi ta.
Okay to.
To yayi, yaya Habib, oke.
Ga kyauta daga sadaka.
Kuma haka na gode. Yayi dai yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da safiya yi.
Barka.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Habib. Dama ina son magana da kai. Magana ce akan Fadila. Ka san ba don kwana kawo ta nan gidan ba sai don sabida kai. Mun riga mun yi magana da iyayenta. Mun yi alkawari kuma sun bani. Za mu haɗa ku armi da kai da ita.
Dama ke kika ɗauka min wata tun ɗazu ina ta nema min waya.
Shi ne sai kin kwata.
To ni tunda na ɗauko waya ba wani kira ko da saƙo ne na barka da sahiya ya shigo.
Ke nake jira ki bashi umarni tun da kin iya shishigan asara ta shi ba mashi.
Eh, na ji. Ke ni fa na daɗe da gano ki. Yaya Habib dai ba kan wallasa ba ne. Kuma ba kowace musa ba ce ke kama zomo ba.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wadda ke.
Kai mana.
Ki riƙe wannan. Amma ki kasa yin sallama.